Rahotonmu na mako, jama'a assalamu alaikum, barkanmu da haɗuwa da ku ta cikin wannan sabon shiri na rahotonmu na mako, wanda za ku na sauraron labarai kala-kala ta cikinsa waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da farko ga muhimman kanun labaran da za ku ji insha Allahu kamar haka. A Lahadin da ta gabata ne aka gabatar da zaman mitin na ƙarshen wata na Jama'atu Kano State. Mutanen Azare Bauchi sun kawo Baba Sidi ziyara. An naɗa sabon ciyaman na Jama'atu Media Gombe State. Waɗannan su ne wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan sati. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan a madadin Nazifi Nasiri Ɗanbatta da ya tsara kuma ya shirya. Ni kuma da zan gabatar, Abubakar na ɗaha Kabo, a wannan rana ta Lahadi 5 ga watan Zulhajji shekara ta 1446 bayan hijira, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 2025. A ranar Lahadin da ta wuce a 25 ga watan 5 2025 aka gabatar da mitin na ƙarshen wata kamar yadda aka saba. Mitin ne wanda ake gabatarwa duk Lahadin ƙarshen wata na ciyamomin Jama'atu na 44 Local Government da ke jihar Kano. Sannan duk ɓangarori na shugabancin sha'irai da midiya da saƙi da ma 'yan agaji na Jama'atu duk da su ake wannan zama, har ma da sarakunan Jama'atu na gabas da na yamma da ke Kano. Ana zaman ne bisa jagorancin State Chairman, wato Murtala Sidi Ahmad, a gidan Baba Sharif Sani da ke Jambulo ake zaman. A dai Lahadin ne Imamul Ahbabu Maulana Sharif Sani Jambulo ya halicci wajen saukar Alƙur'ani mai girma na makarantar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da ke Ɗanladi na Sidi a yankin Kumbotso Local Government, Kano State. Bayan kammala darasu, Baba Sidi shine ya bawa ɗalibai masu sauka certificate, wato shaidar sauka. Sauka ce karo na biyu, kuma ɗalibai 26 ne suka yi saukar. Bayan dawowa daga tafiyar da Baba Sidi ya yi don gabatar da majalisai a yankin Jigawa da Bauchi da kuma jihar Gombe, an dawo karatu a makaranta ranar Litinin 26 ga watan 5 2025 kamar yadda aka saba. Baba Sidi yana gabatar da karatu a cikin makaranta da ke cikin gidansa Jambulo. Karatun safe a duk ranakun sati banda Alhamis da Juma'a. Sarkin sha'iran Jama'atu na jihar Kano, wato Alhaji Ibrahim Autan Sidi, ya ba da sanarwa cewa tuni shiri ya yi nisa na shirin giwarsa, wato tawaga ko kuma zugarsa wadda yake jagoranta a ranar Takutaha, inda ya ce duk mai son kasancewa cikin wannan tawagar ƙofa buɗe take, kuma an fitar da anko. Wannan sanarwa ta fito ta hannun babban wazirinsa, wato Malam Musa na Kaka'u Gombe. Ya ƙara da cewa mai son shiga zai iya yin magana ta wannan lambobin domin jin yadda tsarin yake. Lambobin kamar haka: 09015588300 ko kuma 09035841850. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne tawagar masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam na yankin Azare, Ningi da sauran yankuna da ke jihar Bauchi suka kawo Baba Sidi ziyara tare da bangajiya na majalisar da ya gabatar a yankin su, inda bayan gaisuwa Sidi ya yi jana hankali akan lalle a riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kada zagi ko habaici ya samu juya baya. Daga bisani Baba Sidi ya bawa 'yan uwa dama domin ba da shawarwari akan yadda wannan tafiya za ta ƙara samun ci gaba a yankin su. An naɗa sabon ciyaman na Jama'atu Media Gombe State. Wannan na ƙunshe cikin wata wasiƙa mai ɗauke da sa hannun National Chairman na Media, wato Muhammad Sidi, wanda aka zaɓa shine Musa na Ƙaƙa'u. Sanarwar ta ƙara da cewa bisa ƙoƙari da irin gudunmawa da kuma jajircewarsa ita ce ta sa aka zaɓe shi, inda naɗin ya fara aiki ranar Alhamis 29 ga watan 5 2025. Allah ya taya shi riƙo, amin. Ana ci gaba da update, wato sabunta mukamai da kuma tabbatar da su tare da rijista ta shugabannin Jama'atu na local government da ke jihar Kano. Hakan na kunshe cikin wata sanarwa wadda muka samu daga internal coordinator na Jama'atu Kano State, wato Alhaji Misbahu Ali Wudil. Ya ƙara da cewa tuni wasu local government ɗin sun kammala, amma akwai waɗanda ba su kammala ba, ana jiran su, ana tantance waɗanda za su zama jagororin ɓangaren sha'irai da 'yan midiya da masu da'awa wa'azi da kuma 'yan agaji daga kowace local government don ƙara tsabtace abin da kuma tafiya a kan tsari. An yi kira da ƙara himma da jajircewa a cikin wannan tafiya ta lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma tafiya akan manufofi da tsarukan Jama'atu.
Wannan kira da jan hankali ya fito daga bakin coordinator na Jama'atu Kano State, wato Alhaji Sani Kwana Ɗangora. Ya yi wannan kira ne yayin zaman mitin na ƙarshen wata wanda aka gabatar a gidan Baba Sidi da ke Jambulo, Kano. Alhaji Sani ya ƙara da cewa manufar Jama'atu shine yaɗa ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kira wajen haɗin kan al'umma, ba raba su ba. Sannan babu ƙin wani ko son rai a cikin tafiyar. Kuma kada ka zagi kowa, kada ka aibata kowa saboda saɓanin fahimta. Kowa ya riƙe aƙidarsa da ƙungiyarsa, amma mu yarda duk masoya Annabi ne. Idan ba annabin aka taɓa mana ba, kada mu yi rigima ko cece kuce da kowa. Ƙarshen labarin namu na wannan mako kenan. Sai kuma wani satin za ku ƙara jin mu a cikin wani sabon shirin. Amma kafin mu yi sallama, ga wata sanarwa. Insha Allahu yau Lahadi Baba Sidi zai gabatar da jawabi a wajen taron saukar Alƙur'ani mai girma, unguwar Ɗan Dishe Gabas, layin makarantar Madinatul Hubbi, da misalin ƙarfe 11 na safe. Sannan akwai majalisi wanda Baba Sidi zai gabatar ranar Talata mai zuwa a Kuregen Sani, Kano, da misalin ƙarfe 9 na dare insha Allahu. A madadin department na bloggers a ƙarƙashin kwamitin media na Jama'atu da kuma sauran 'yan uwa abokan aiki baki ɗaya. Nazifi Nasiri shine ya tsara, ya shirya, ya tantance, wallafa. Ni kuma da na gabatar, Abubakar na ɗa Gabo, nake cewa mu ci gaba da sauraro, mu kasance a shiri na gaba. Bi salam.